Bismillahirrahmanirrahim.
Majinyaci.
Kashi na 18. Tana zaune tana tunanin yadda za ta shawo kan lamarin Zinat kenan. Ta ganta ta duro a gabanta kamar wata 'yar biri. Tashi Fanan ta yi tana ja da baya. Zinat na binta har suka kai ƙarshen gini. Yanzu kan Fanan ta gama tabbatarwa kanta Zinat mayya ce. Kafa mata kai ta yi a wuya za ta fara shan jininta, Yasir ya cafke ta. Ƙoƙarin fin ƙarfinsa take yi don girgizan da take yi ya wuce iya ƙarfin Zinat. Fashe musu da kuka Zinat ta yi tana, "Wallahi mutuwa zan yi in ban sha jini ba. Dan Allah ku taimaka min ku bani. In kuma ba haka ba zan iya mutuwa." Hawaye ne yake bin fuskar Fanan don ji ta yi duniyar nan ya daina mata daɗi. Ta ma kasa ƙarasawa wajen Yasir da yake kokawa da Zinat. Sanda yake mata ne ya sa lokaci ɗaya tausayinta ya tasiri a ransa. Hannunsa ya miƙa mata, ai kuwa karab ta danƙi hannun Yasir, ta sa a baki ta fara tsotsar jininsa. Cike da tausayi suke kallonta. Shigowar Mr. Azad kenan ya yi karo da mugun gani, da wani irin speed ya isa inda suke. Ya fincike Zinat da ke shan jinin Yasir. Cikin daka tsawa ya ce musu, "Dama duka ku biyun baku da hankali? Ban sani ba? Yasir, ta za ka bata hannunka ta sha jininka?" Game riƙe wuyan Zinat ya sa idonta cikin nasa. Aiko nan take ta sume. Bin Mr. Azad suke yi da kallon tuhuma. Me abin da ya aikata yanzun nan? Me dalilin da zai sa daga kallon idonsa Zinat za ta suma? Bai bi ta kansu ba, ya ɗauke ta cak ya nufi part ɗin Ummi da ita. Ya kwantar da ita a falo. Su uku duk suna zaune a falon Ummin. Babu wanda ya ce wa ɗan uwansa ƙala. Fanan tana yi wa Yasir dressing ɗin hannunsa da Zinat ta sha jini. Ɗaga waya Mr. Azad ya yi ya kira layin Ummi ya ce mata ta zo ita da Abba, it's urgent. Shigowa suka yi su biyar, Abba, Ummi, Fawaz, Arif, sai Anti Amina. Ganin Zinat a kwance bakinta da jini, Abba da Ummi har suna haɗa baki wajen tambayar Mr. Azad me ya same ta. Faɗa masa abin da ya gani yayi. Juyawa Ummi ta yi ta kalli Fanan, hawaye na fitowa a idanunta. Jin halin da ‘yarta ke ciki ta ce mata, "Mahaifina, me ya same ta?" Girgiza kai Fanan ta yi, murya a sanyaye ta ce, "Ummi, tun dawowar mu jiya na ce na ji tana ƙarin jini. Sai ta min ƙarya da wani abun daban, amma duk da haka ban yarda da ita ba. Sai yau na ƙara tabbatarwa." Dama su ma tunda suka ga Fanan ta yi hakan sun san da walakin goro a miya, amma sai basu wani bawa abun muhimmanci ba. Tashi Fanan ta yi ta je ta durƙusa a gaban Zinat ta sa hannu akan goshinta sannan ta rufe ido. Nan take ta fara ganin duk lokacin da ƙungiya suka fara shirin bawa ɗaya daga cikin ahalin Mai Nasara maita, har ya zuwa time ɗin da ɗaya daga cikinsu ya zama ƙaramar yarinya mai tallan gwaba, da siyan da Zinat ta yi ta koma mayya, da cin naman da ta yi, da komai da komai sai da Fanan ta gani kamar wacce ta kunna fim tana kallo. Da sauri ta buɗe idonta ta kalli 'yan falon da su ma ita suke kallo, musamman ma Mr. Azad. Duk abin da ta gani sai da ta faɗa musu. Salati kawai suke yi, zufa na keto musu ta ko'ina. Duk da sun rasa abin da ya haɗa su da ƙungiya. Ana haka Zinat ta tashi daga sumar da ta yi. Sauka idon ta yi akan Arif da ke tsaye a kusa da ita. Hannu ta kai za ta rarume shi ta ciza, ya yi baya. Damƙar gashin kanta Fanan ta yi suna facing ɗin juna kafin ta sa mata hannu a baki. Ai kuwa nan da nan ta fara shan jinin Fanan. Dakatar da ita suke ƙoƙarin yi. Ta ɗaga musu hannu. Haka suna ji suna gani Zinat ta dinga zuƙar jinin Fanan. Sai da suka kai almost 30 minutes a haka kafin dukkaninsu suka zube a sume. Zinat ce ta fara farfaɗowa tana wani irin amai mai ɗauke da jini da nama-nama. Sai da ta amayar da dukkanin wani abin da ke cikinta, tsabar yadda aman ya ci ƙarfinta. Sai da kaf kuzarinta ya ƙare. Riƙe ta sosai Anty Amina ta yi tana kiran Abu da ta zo ta gyara wajen. Ɗaki ta kai Zinat ta kwanta. Fanan na kwance akan kujera har time ɗin bata farfaɗo ba, kusan one hour shiru. Tun suna sa ran tashin Fanan nan kusa har tsoro ya fara kama su. Jin ta shiru. Duk wani abin da za su yi don ta tashi sun yi mata, amma fa shiru. Da ƙarfin gaske Mr. Azad ke jijjiga ta, duk da haka bata tashi ba. Lamarin ya ba su tsoro. Sai yanzu suka ƙara dana sanin barin Zinat ta sha mata jini. Gashi yanzu ta ƙi farfaɗowa. Ɗaukar ta Mr. Azad ya yi ya kai ta bedroom ɗinsa ya kwantar da ita akan bed sannan ya rufe ta da blanket. Zama ya a gefenta, hannunsa riƙe da na juna. Ba abin da yake matsar da shi daga gefenta face sallah. Gudun kar ta farfaɗo ba kowa a kanta. Har dare Fanan shiru ba labari. Haka ya gyara musu kwanciya suka kwanta. Asuba ta gari. Tashi ta yi ta zauna tana murza idanunta. Kallonta ta yi a ɗakin Mr. Azad kuma babu shi a ciki. Tuna abin da ya faru ta yi, danna wayarsa da ta gani a ƙasan filo ta yi ƙarfe 5:40 na safe. Ba ta yi mamakin ganin haka ba, ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka da alwala. Dressing room ɗinsa ta shiga, ɓangaren jallabiya ta je, ta ɗau ash colour ta saka. Ya yi mata yawa, ganin hijab ɗinta ta yi a kan kujera. Ɗauka ta yi, ta yi sallah, tana zaune tana azkar ya shigo.
Ya zauna akan kujera ya zuba mata idanu har ta idar. Juyawa ta ta kalle shi kafin ta ce, "Ina kwana, Mr. Azad?" Ba ta yi tsammanin zai amsa ba kafin ta ji ya ce, "Lafiya, kin tashi lafiya? Tashi ki zo." Tashi ta yi ta je ta tsaya a jikin kujerar da yake zaune. "Malama, ki zauna mana, kin tsaya min a kai." Zama ta yi don ta san halinsa. Bayan ta zauna ne yake tambayar ta, "Ko zan iya sanin fa'idar shan jininki da kika bar Zinat ta yi?" Ba shi amsa ta yi da, "Mr. Azad, ka riga ka san ni ɗin wace ce da kuma abin da nake ɗauke da shi. Ina da yaƙinin shan jini na da ta yi zai iya fitar da maitar a jikinta." Cike da gamsuwa da maganarta haɗi da ƙaunarta ya ce, "Allah ya sa." Ta amsa masa da amin. Satar kallonsa ta yi suka haɗa idanu. Ita ma ita yake kallo. Gyara zama ya ce, "To meye na kallon kuma?" Girgiza kai ta yi, kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa, ta kashe ido kamar tana bacci, tana shaƙar da daɗin ƙamshin jikinsa. Fanan, ba tare da ta buɗe ido ba ko ta tashi, ta ce, "Na'am." Shafa kumatun ta yi ya ɗan ja shi kaɗan. Rintse ido ta yi saboda ya yi mata zafi. "Fanan, me yasa kike ɓoye min abin da ke ranki?" Cewar Mr. Azad da har lokacin yana shafa mata kumatu. Tashi ta yi daga jikinsa, ta zauna suna kallon juna ta ce, "Mr. Azad, me nake ɓoye maka?" Kwantar da kansa ya yi a jikin kujera, bai sake ce mata komai ba. Ganin haka ya sa Fanan miƙewa za ta tafi bedroom ɗinta. Riƙe hannunta ya ce, "Kar ki tafi, please." Anya ba mafarki take yi ba kuwa? Janyo hannunta ya yi ta faɗa jikinsa. Sun fi minti 5 kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Fanan, I'm sorry for all mistakes. Na san na yi miki abubuwa da dama. Ki yi haƙuri. Na yi miki alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba." Sosai idonta ke fitar da ruwan hawaye. Tun tana hawaye har ta fara shishshiƙa. Zuciyarta na gode wa Allah da ya sa Mr. Azad ya gane abin da yake mata ba daidai ba ne, duk da bata taɓa riƙe shi a rai ba. Sanda take mishi ya sa ba ta ganin laifinsa. Rungume ta yi a jikinsa yana rarrashinta. Daidai kunnenta ya kawo pink lips ɗinsa ya hura mata iska a cikin kunnen. Ta ji tsigar jikinta ya tashi kafin a hankali cikin raɗa ya ce, "Baby, be with me for the rest of my life. I love you." Cak duk wani magudanar jinin jikinta sai da ya tsaya ya daina aiki na wani lokaci. Jin abin da ko da a mafarkin wasa bata taɓa tsammanin ji ba. Hawayen farin ciki ne ya fara saukowa daga idanunta. Rintsa idanu ta yi sosai tana roƙon Allah ya sa ko da a mafarki ne, Allah kar ka sa in tashi. Haka ya dinga faɗa mata da daɗin kalamai da shi kansa bai sanya aka ya iya su ba. Kawai abin da ya sani, duk abin da ya faɗa mata daga cikin zuciyarsa yake fitowa. Rungume shi ta yi gam, muryar tana shaƙe tana kuka haɗe da dariya ta ce, "I love you too, Mr. Azad. Ina son ka sosai." Raba jikinsa yayi ya manna mata kiss a goshi tare da faɗin, "Allah ya miki albarka, my wifey." Kallon cikin idon juna suke yi babu ko ƙyaftawa. Hawaye mai zafi ne ya gangaro kuncinta. Hannu ya sa ya share mata yana girgiza mata kai. Sannan ya ce, "Hawaye baya da gurbi a cikin rayuwarki har in dai ina tare da ke. A da na bari kin yi, amma ban da yanzu, domin kuwa in ya sake sakowa zan hukunta shi." Dariya ta yi tana kwanciya a cikin jikinsa. Bacci suka koma sai ƙarfe 11 suka tashi. Komawa bedroom ɗinta ta yi, sake wanka ta yi, ta shirya cikin atamfa super Holland mai purple color, sai touch ɗin maroon da fari. Ɗinkin doguwar riga ce pencil gown mai dogon hannu, ƙasan hannun an yi mishi flare, wuyan rigar kuma a ɗan buɗe yake. Bata yi kwalliya sosai ba, kawai foda ta shafa, sai kwalli da lipstick, ɗan kunne da sarƙa ta sa na gold. Ta yi ɗauri mai bi, feshe jikinta ta yi da turarurruka masu daɗin ƙamshi da kuma sanyaya zuciya. Heel ta saka a ƙafarta maroon. Sak ta fito amarya, ta yi kyau sosai kamar wacce za ta je gasar kyau. Gashi kayan sun matse ta na fitar hankali, duk wani shape ɗinta sai da ya fito fili. Yau fes take jin ranta, ji take yi babu wanda ya kai ta farin ciki a irin wannan rana, saboda wanda take matuƙar so shi ma yana son ta. Kallon kanta ta yi a mirror, ta kashe ido ɗaya tare da faɗin, "Excellent." Knocking ta yi ya bada izinin shigowa. Samunsa ta yi ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya three-quarter dark blue ya sa da kuma riga armless baƙa. Waya yake yi da Yasir da ke tambayarsa jikin Zinat. Ƙamshin turarenta ne ya sanar da shi isowarta. Kallon ta yayi da narkakkun idanunsa. Kasa magana yayi, kawai yayi hanging ɗin kiran, murmushi ɗauke a fuskarta. Tafiya take a hankali kamar wata mai tausayin ƙasa. Har ya zuwa lokacin bai kawar da idanunsa a kanta ba. Cike da kissa ta zauna a gefensa. Ta shagwaɓe fuska ta ce, "Mr. Azad, wannan kallon fa." Ciza lips ɗinsa ya yi kafin ya ce, "To laifi ne don na kalli matata?" Rufe fuskar ta yi a jikinsa tana dariya. Ɗago ta yayi ya tsira wa lips ɗinta idanu da ya sha man baki. Matso da fuskar sa yayi dab da nata. A hankali ta rumshe manyan idanunta. Haɗe bakin sa ya waje ɗaya. Ya sakar mata hot kiss.
Sannan ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Baby, kin kyau sosai." Daɗi ne ta ji ya rufe ta jin yabon da ya yi mata. Tana ƙoƙarin yin magana suka ji an yi knocking tare da faɗin, "Sir, your food is ready." Bai yi magana ba suka ji alamar wanda ya kawo abincin ya fita. Tashi suka yi suka je falon suka yi break. Haka suka kasance cikin farin ciki a wannan rana har dare suna part ɗinsu suna soyewa. Wanka ta fito tana ɗaure da towel da ya tsaya mata a cinya, zama ta a gaban mirrornsa, lotion ɗinsa mai daɗi ta fesa tare da perfumes ɗinsa. Yana kwance a kan bed ya zuba mata idanu, duk wani motsinta a kan idanunsa, yana binta da mayan idanunsa. Duk inda ta yi idanunsa na kanta. Surar jikinta yana matuƙar ɗaukar hankalinsa. Tashi ta yi ta nufi hanyar barin bedroom ɗin. Ƙasa-ƙasa ya ce, "Ina za ki je?" Waigowa ta yi tana murmushi ta ce, "Mr. Azad, zan sa kaya ne sannan in haɗa mana dinner." Gyaɗa kai kawai ya yi ta fita a ɗakin. Sleeping dress ta sa, rigar doguwa ce har ƙasa, white color. Hula ta sa a kanta don ba koyaushe take son barin gashinta a waje ba. To, marubuciyar ta ce, matan aure da 'yan mata, ku daina barin kanku a buɗe saboda shaiɗanu, kuma haramun ne. In ma ba za ki iya ɗaura ɗankwali ba, ga hula nan sai ki saka a kanki. Barin kai a buɗe baya da kyau ko kaɗan. Wasu kan ma a haka suke shiga banɗaki ba tare da hula ba. To ku kiyaye, Allah ya kyauta. To fa lallai Allah ya kyauta. Don wallahi ni kana da nake karanta muku yanzu haka kaina a buɗe yake, amma zan kiyaye. Kicin ta shiga ta ma rasa me za ta musu. Kaza gasasshiya ta ɗauko ta yi musu pepper chicken, sai ta soya chips da ta gama ta jera su a tray da su drinks. Knocking ta yi, "Come in" kawai ya ce mata. Ajiye tray ɗin ta yi a kan center table, ta yi serving ɗinsu. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Mr. Azad, food is ready." Tasowa ya zauna. Cin abincin take yi cikin nutsuwa. Ji ta yi kamar ana kallon ta ya sa ta juyo. Suka haɗa ido. Ƙayataccen murmushi ya sakar mata. Mayar mishi da murmushin ita ma ta yi, sannan ta ce, "Mr. Azad, me yasa baka cin abinci?" Kallon abincin yayi ya kalle ta kafin ya ce, "To ki gama ci sai ki feeding ɗina." Dariya ya so bata yanda yayi maganar kamar ƙaramin yaro. Ajiye spoon ɗinta ta yi, ta dawo gabansa ta zauna, ta sa hannu a cikin plate ɗin. Kazar ta gutsura ta kai mishi baki, karɓa yayi tare da haɗewa da yatsunta ɗaya. "Wayyo Mr. Azad, zaka cinye min hannu." Murmushi kawai yayi bai ce mata komai ba. Haka ta dinga bashi a baki yana haɗawa da hannunta har ya ƙoshi ya sha drinks. Ita kuma ta tattara komai ta kai kicin. Bata dawo ba sai da ta wanke komai tukunna. Ta maida su wajen zaman su. Bedroom ta je ta ɗau dogon hijab, kasancewar kayan bacci ne a jikinta. Ta sa slippers ta shiga bedroom ɗinsa. Ganinta da hijab ne ya sa shi ma ya miƙe, duk da bai san ina za ta ba. Riƙo hannunta ya yi suka bar part ɗin. Part ɗin Ummi suka shiga, ba kowa. Direct bedroom ɗin Zinat suka shiga. Ganinta da hijab ne ya sa shi ma miƙewa, duk da bai san ina za ta je ba. Riƙo hannunta ya yi suka bar part ɗinsu. Part ɗin Ummi suka shiga, ba kowa. Direct bedroom ɗin Zinat suka shiga. A can ƙuryar gado suka same ta, ta duƙunƙune a waje ɗaya, ta haɗa kanta da gwiwa waje ɗaya, ta yi shiru. Hawa gadon Fanan ta yi ta dafa ta. A firgice ta ɗago tana kallon ta. Rungume ta ta yi tana kuka. "Na gode sosai Aunty Fanan, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Kin yi min abin da ba zan taɓa mantawa da ke ba." Shafa bayanta Fanan take yi tana faɗa mata kalaman da suke kwantar mata da hankali. Raba jikinsu ta yi ta zauna suna kallon juna. Fara magana Fanan ta yi. "Zinat, ki saki jikinki kin ji? Ki daina ɓoye kanki. Yanzu faɗa min, yaushe kika tashi? Sannan kuma kina jin akwai alamar wani abu a jikinki?" Girgiza mata kai Zinat ta yi ta ce, "Yanzu ina ji na kamar wata ‘yantacciyar baiwa da aka ‘yanta. Bana jin komai a tare da ni yanzu. Ɗazu na tashi daga bacci, yanzu kusan awa 3 kenan." Shafa fuskar ta Fanan ta yi ta ce, "Insha Allah kin rabu da su kenan da izinin Allah." Mr. Azad tun da suka shigo ya zauna akan kujera yake bin su da idanu. Bai ce musu komai ba sai godiya yake yi wa Allah a ransa da ya sa bai rabu da Fanan ba. Ita ɗin sai yanzu ya gane ita ce mahaɗin rayuwarsa. Tun daga lokacin da ta fara haɗuwa da shi, taimakonsa da family ɗinsa take yi. Tabbas su masu sa'a ne da suka sami 'yar baiwa a tare da su, kuma mai daraja wacce ta san daraja. Baya da bakin da zai yi mata godiya, shi yasa a kowane awa ko a wani minti, a kowane daƙiƙa, son ta ƙara ƙaruwa yake a zuciyarsa. Son rayuwa da ita na har abada yake yi. Sai dai kuma kash, hakan ba mai faruwa ba ne. Zinat da bata san tare suka shigo da Mr. Azad ba, cikin 'yar zolaya ta ce, "Aunty Fanan, ina heartbeat ɗinki? Kika baro shi, kika zo nan." Hannu Fanan ta sa tana nuna mata inda Mr. Azad yake. Ware ido ta yi tana, "Yaya, yaushe ka shigo?"
'Yar dariya ya yi don yadda ta zare ido kamar wacce ta ga abin tsoro. Bai ba ta amsar da ta tambaye shi ba ya ce, "Yanzu kan babu abin da kike ji ko?" Gyaɗa masa kai ta yi, watsa mata harara ya yi, nan take ta ba shi amsa da e. Ya Azad, babu abin da nake ji. Suna ƙoƙarin barin ɗakin, Zinat, Abba da Ummi suka shigo duba ta. Ganin sa a ɗakin ne Abba ya ce, "Kuna nan kenan. Fanan, ba wata matsala ko?" Amsa Fanan ta yi da eh Abba, ba komai. Kanta a ƙasa. Zama Ummi ta yi akan gadon tana magana da Zinat kafin ta juya gun Fanan. Fuskarta da ɗan damuwa ta ce, "My Fina, Allah ya miki albarka. Tabbas ke alkhairi ce a cikin rayuwarmu. Ba ma da bakin da za mu yi miki godiya. Ke dai ‘ya ta gari ce." Wasa kawai Fanan take yi da yatsunta tana sakin murmushi don ta ji daɗin addu'ar Ummi. Mr. Azad yana zaune yana bin su da idanu, sai ya ji sun matuƙar burge shi. Haka zalika Abba ganin irin ƙaunar da ke tsakanin Ummi da Fanan, duk da su ɗin surukan juna ne. Yana da kyau ya kasance tsakaninki da uwar mijinki ko matar ɗanki akwai kyakkyawar mu'amala. Ba komai yake kawo hakan ba face kyautatawa. Ko da uwar mijinki ba ta wani son ki, ke ya kamata ki so ta. Ki samo hanyar da za ta fara ƙaunar ki domin kyakkyawar mu'amala da ita ce zai ƙara miki mutunci da kima a idanun mijinki. Barin ma idan ya ga yadda kike kyautata mata, kike girmama ta. Ko da yaushe ki dinga ba ta girmanta yadda za ki wa mijinki biyayya, ita ma ki mata tunda ita ta haifa miki shi har ya aure ki. To kin ga kuwa ba zai ji daɗi ba ya zama ba kya mutunta uwarsa. Rashin kunya ba naki ba ne, wannan duk bayanin marubuciyar ne. Sallama suka musu suka koma part ɗinsu. Hanyar bedroom ɗinta ta yi, ya riƙo hijab ɗinta har cikin bedroom ɗinsa. Dariya take yi ganin yadda ya kwaɓe fuska. Barin ta ya shiga toilet ya yi wanka. Fitowa ya samu ba ta ɗakin. Shiryawa ya hau gado ya kwanta ba tare da ya kashe light ɗin ba. Ɗauke da sallama a bakinta ta shigo, hannunta riƙe da cup ɗin kofi. Yana tururi, tana sanye da hijabi dogo. Ajiyewa ta yi ta zauna a gefensa ta ce, "Mr. Azad, ga kofi." Bai ce mata komai ba, ya ɗauka ya fara sha. Da ya gama ya koma ya kwanta. Lura ta yi da 'yan maganar ba sa kusa. Cire dogon hijabi ɗin nata ta yi. Wasu sexy outfits ne a jikinta waɗanda da su da babu duk ɗaya. Mini skirt take sanye da shi na roba da ya tamke ta tam. Sai rigar 'yar ƙarama kamar vest, gashinta ta yi donut da shi a tsakiyar kai. Jikinta sai tashin ƙamshi yake yi. Arba ya yi da kyawawan surarta. Yana daga kwancen bai miƙe ba. Ya mata alama da ta kwanta a jikinsa. Hakan ta yi, ta yi lamo a jikinsa. Idonsa a lumshe riƙe ƙugunta ya yi da kyau. Sannan ya sa hannu ya warware donut ɗin da ta yi da gashinta. Dan ya fi son sa a haka. Zubowa gashin ya yi ya rufe musu fuska. Mirginawa ya da ita ta koma ƙasa. Shi kuma ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Ƙare mata kallo ya yi daga sama har ƙasa. Lokaci ɗaya ya ji kasala ya rufe shi. Murya a shaƙe ce, "Baby, irin wannan kwalliyar haka? Za ki bar ni kuwa?" Ɗan murmushi ta yi da ya ƙara mata kyau ta ce, "Mr. Azad." Yatsarsa ɗaya ya ɗaura a kan lips ɗinta. Haɗiye abin da za ta faɗa ta yi, girgiza mata kai yana faɗin, "Shhh. Daga rana kamar ta yau, kar ki ƙara kirana da wannan sunan. Ba na so." "Tom Mr. Azad, me zan kira ka da shi?" Dafe goshinsa ya yi yana, "Oh my God." Ƙunshe dariyar da yake ƙoƙarin fitowa ta yi, dan ta san me ta yi. Riƙe haɓar ta ya ce, "Na ce miki ba na son wannan Mr. Azad ɗin." Tsayawa ta yi tana ƙyaƙƙyafta masa ido, kamar bata gane me yake faɗa ba. Kafin ta ce, "Mr. Azad, na gane me kake nufi, amma ai ban san da me zan kira ka ba." Tsira mata mayun idanunsa ya yi, ya lumshe su, dan ba za ta iya kallon cikin nasa idon ba. Sake ɗaga haɓar ta yayi ya ce, "Ki kalli cikin idanuna, Fanan." Kamar wata ƙadangaruwa ta fara girgiza mishi kai. Magana ya ƙara mata, "Me yasa ba za ki kalla ba? In har na isa da ke, ki kalli cikin idanuna." Babu yadda ta iya, haka ta ɗaga ta kalli cikin idanunsa. Ji ta jikinta ya yi sanyi sosai. Kallon cikin ƙwayar idonsa ya kashe mata jiki. Limshe ido ta yi kamar wata mai jin bacci. "Na kalla, Habibi." Manna mata kiss ya yi a kumatu, jin sunan da ta kira shi da shi. Sunce igiyoyin rigar ya fara ta baya, ya fara shafa ta. Shiru ta yi tana jin abin da yake mata. Cire mata rigar ya yi, ya zuba wa dukiyar fulaninta ido. Sa hannu ta yi ta rufe ido, don kunyarsa take ji, musamman yadda ta ga ya zuba wa ƙirjinta ido. Rufe su da bargo yana wasa da ita. Fanan so take yi ya yi sex da ita, amma ta ga baya da alamar hakan. Kasa shiru ta yi, ƙasa-ƙasa da murya a narke ta ce, "Mr. Azad, ka ban haƙƙina, yau ina buƙatar ka." Dakatawa da romancing ɗinta ya yi, ya zuba wa kyakkyawar fuskar ta ido, jin maganar da ya fito daga bakinta. Ya matsa fuska ya kamar ba zai magana ba.
Can kuma ya ce, "Baby, you are too young. Ba za ki iya ɗauka na ba. Ki bari nan gaba in kin ƙara girma, kin ji?" Sosai kalamansa suka ɓata Fanan rai. Jin wai she is very young. Miƙewa ta yi ta lulluɓe jikinta da blanket ɗin ta bar mishi ɗakin. Bedroom ɗinta ta shiga ta sa key ta rufe. Toilet ta shiga ta yi wanka, ta sa wani kayan baccinta, ta hau gado. Ta yi addu'ar bacci ta kwanta. Duk ranta a jagule. Riƙe kai ya yi ganin bebin nasa ta yi fushi ta fice. Ita ba za ta gane me yake guje mata ba. Ta yi yarinya sosai, tausayinta yake ji. Ya fi so ko da zai yi wani abu da ita sai ta ƙara girma. Tunani yake yi ta zai lallaɓa ta sannan ya fahimtar da ita yadda yake son ta, ba zai yi abin da zai sa ta sha baƙar wahala ba. Hakan jiki a sanyaye ya tashi ya wanka ya nufi bedroom ɗinta. Knocking ya yi tana jin sa ta ƙi tashi balle ta buɗe masa. Haka har ya gaji ya koma nasa bedroom ɗin. Gaba ɗaya ya yi abin tausayi. Tunda ta yi sallar asuba bata koma bacci ba. Sai da ta gyara musu part ɗinsu. Ko ina yana ɗaukar ido da kuma ƙamshi. Dawowa ya daga masallaci ya same ta tana kunna burner. Tsaye ya a kanta ya yi shiru. Ɗagowa ta yi fuskar ta ba yabo ba fallasa. "Ina kwana, Mr. Azad?" Bai taɓa ganin ta canza fuska ba, sai dai ‘yan kuka ne ta yi. Amma ganin yanayinta na yau ya sake tabbatar mishi da jiya kwana ta yi da ɓacin rai, kuma shi ba wai ya faɗi maganar don ya ɓata mata rai ba ne. Numfashi ya ja sannan ya furzar. "Wifey, fushi kike yi da ni ne?" Ci gaba da abin da take yi ta yi ba tare da ta kalli inda yake ba. Ta ce, "A'a." "To in ba fushi kike yi da ni ba, me yasa jiya kika tafi kika bar ni? Gashi yau yanayinki ba kamar yadda na sani ba." Cewar Mr. Azad da ke zama a gefenta. Gama kunna burner ta yi, bata tsaya ba shi amsa ba, ta wuce bedroom ɗinta ta kwanta don mai da baccin safe. Yau dai Mr. Azad ji ya kamar ya sa ihu don ya rasa yadda zai ya shawo kan Fanan ta haƙura. Duk wani abu da kuma haƙuri ya yi, amma daga baya ma daina mishi magana ta yi. Sai dai ta dinga bin shi da ido kamar bata san abin da yake faɗa ba. Ba don komai Fanan ta yi mishi haka ba, sai dai ta san in dai baya son ɓacin ranta zai mata abin da take buƙata. Domin hakan shine babban abin da take so ta aiwatar kafin ta tafi. Amma shi ba zai gane ba. Hakan ba ƙaramin taimaka musu zai yi ba. Bayan wata ɗaya, yau wata ɗaya da rasuwar Mansur. Haka kuma saura wata 2 da sati 3 auren Fawaz da Suhaima. Mr. Azad yanzu duk ya susuce. Kwata-kwata Fanan ta daina kula shi. Dan bayan abin da ya faru a wannan ranar ta yafe mishi, sun ci gaba da mu'amalar su. Ranar da ta nuna tana buƙatar sa nan ma ya sake faɗa mata abin da ya faɗa mata kwanaki. Tun daga wannan ranar ta canza mishi. Haka ya koma kamar wani mara lafiya. Ita kanta daurewa take yi. Ta ji ba za ta iya ci gaba da share shi ba, saboda ba shi take horarwa ba, kanta take horarwa. Fanan, Zinat, Fawaz da Arif da Mr. Azad. Yau weekend suna zaune a falo suna hira. Mr. Azad kuma yana gabatar da online meeting. Anisa ta shigo da trolley a hannunta. Gaba ɗaya kallonta suke yi suna jiran su ga inda za ta yi. Wajen Mr. Azad ta yi ta ajiye trolley ɗin a gefen kujera. Ta zauna a jikinsa. Satan kallon Fanan ya yi don ya ga reaction ɗinta. Ko kallon inda suke bata yi ba, ta ci gaba da ba wa su Fawaz labari. Su kansu mamaki suke yi ganin ko a jikinta. Zagayewa da hannu ta yi ta wuyansa ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tana zuba mishi shagwaɓa. Tana cikin basu labari suka ji ta yi shiru. Ta tsira wa Mr. Azad da Anisa ido. Ganin bai ce ta tashi a jikinsa ba ne ya sa ranta ya ƙara ɓaci. Ɗazun ma dannewa ta yi don ta yi zaton Mr. Azad zai ce ta tashi. Sai kuma ta ga bai ce mata komai ba. Ya ci gaba da abin da yake yi. Shi kuma ba don komai ya ƙi cewa Anisa ta tashi ba, sai don ɓata mishi rai da Fanan ta yi. Wato ko a jikinta ta nuna wa kowa ba ta kishinsa. Shi yasa ya bar Anisa bai kula ta ba. A fusace Fanan ta miƙe. Babu abin da zaka gani a idonta da ya wuce wutan kishi. Fisgar trolley ɗin Anisa ta yi ta waje da shi ta cillar. Sannan ta dawo kanta. Hannu ta sa ta jawo ta daga jikin Mr. Azad. Ƙoƙarin faɗuwa Anisa ta yi ta tsayar da ita kafin rai a matuƙar ɓace ta ce, "Anisa, wallahi ki daina shiga gonata. Daga yau in na sake ko da ganin inuwarki a part ɗin nan, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Amma in kin yi musu, to ki gwada." Cike da masifa take mata magana, har haki take yi tsabar yanda ranta ya ɓaci. Galla mata harara Anisa ta yi sannan ta ce, "Ko? To bismillah, duk sanda na shigo gidan nan sai na zo part ɗin nan, kuma ba wajen kowa zan zo ba face baby. And ba kya da right ɗin da zaki hana ni zuwa gun my husband to be. Kina zaune a gidan nan, kika san ko yayi ajiyar baby a jikina?" Wata irin zazzafan mari guda huɗu Fanan ta ɗauke ta da su kafin ta ja ta da ƙarfin gaske ta yi waje da ita. Duk suna tsaye sun yi cirko-cirko ganin yau ɗaya sun ga fushin Fanan.
Abinda ba su taɓa gani ba. Mr. Azad kuwa ya tafi duniyar tunanin yadda zai hukunta Anisa saboda tana son ta shiga tsakaninsa da matarsa. Yanzu ma ya aka ƙare fushi take yi da shi, bata gama hucewa ba. A zo da wannan maganar? Wuce su ta yi, ko kallon inda Mr. Azad yake bata yi ba. Ta yi part ɗinsu. Shi ma bin bayan ta yayi ya same ta tana Safa da Marwa. Tsayawa ya yi a bakin ƙofar ya haɗe hannayensa a ƙirji. Ya zuba mata idanu ganin yadda ita kaɗai take cika tana batsewa. Mr. Azad, ban taɓa tunanin haka daga wajenka ba. Wato ka yi hakan ne don ka ci min fuska a gaban budurwarka. Har za ta ce min ko ka yi ajiyar baby a jikinta. Ni ina matarka, ba ka yi ajiyar a jikina ba, sai a jikin wata da ba muharramarka ba. Ta ƙarashe maganar idonta tab da hawaye. Bai taɓa tsammanin haka daga wajenta ba. Shi tunaninsa ko da kowa ba zai fahimce shi ba, ita ya kamata ta fahimce shi. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce mata, "Fanan, ni ke zargin aikata alfasha da wata?" Ya gama maganar yana nuna kansa da yatsa. Ni ba Allahn musur ba ce da zan san haka, balle in shaida. Kuma ai ba tare muke fita ba, da zan san abin da kake aikatawa a waje. Na sani ko? Ɗauke ta da mari yayi, wanda ya sa ta yi shiru, ta daina gane komai. Ta dafe setin inda ya mare ta. Nan take hawaye ya fara kwarara daga idanunta. Fanan, har ya kai ki yarda da abin da wata za ta faɗa miki a kaina? Ki zo za ki min rashin kunya a matsayina na mijinki? Kin bani mamaki. Wannan shine irin son da kike min? Cewar Mr. Azad da lokaci ɗaya ciwon kai ya rufe shi. Ya daɗe bai shiga cikin matsanancin ɓacin rai irin na yau ba. Tabbas Fanan ta bashi mamaki. Duk da san shi ma yana da laifi. Amma ita me yasa za ta yi saurin yanke mishi hukunci ba tare da ta san gaskiya ba? Ɓacin ransa da kowa ke gudun ganin shi yau ya matso, ba don kowa ba sai don Fanan. Jikinsa babu abin da yake yi in ban da rawa. Share hawayen fuskar shi ta yi ta ci gaba da faɗin. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.